أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a da kuma ba mu ikon yin sauke wannan farali. Fatar ya Allah ka karɓi ibadun da muka yi a wannan rana. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda za ka karɓi rayuwarsu a cikin irin wannan rana ta Juma'a. Bayan haka Imam ya gabatar mana da kutuba, Allah saka mishi da alkhairi. Jama'a, kamar da kuka ji, kutuba mun ta yau ta yi tsokaci game da me? Game da al-ithar. Abin da ake cewa ithar shine mutum ya zaɓi wani abu, ya zaɓi wani a wani ɗan uwan shi musulmi, ya kwammace wannan ɗan uwan shi musulmi ya samu wannan abu fiye da shi ya samu. Wannan shine Allah madaukakin sarki ke gaya muna ɗabi'u na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata al'umma wadda aka yi a wani lokaci, ɗan wani ƙanƙanin lokaci na manzo sallallahu alaihi wasallam, sahabbai wanda ake kira da suna sahabbai, wani al'umma ba a taɓa yin wani generation mai daraja mai ɗaukaka a lokaci ɗaya irin wannan lokaci na sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yake cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su yadda ɗabi'a su take, ko da suna da buƙatar wani abu, amma sai su zaɓi su ba ƴan uwansu wani abu, su su yi haƙuri. Mun ga abin da kissar da Imam ya kawo mana ta tarihi, an zo wajen wani jihadi, kowa na jin kishi, kamar kishi ya kashe shi, amma ga ruwa an kawo, kowa na cewa abawa ne, abawa ne ya fi ni buƙata, abawa ne, abawa ne ya fi ni buƙata. Allahu akbar. Wannan mun ji kissoshi daban-daban na nuna isar zaɓen wani akai. Mu duba lokacin da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, me ya faru? Sahabi zai zo gidanka, kama nuna mai ɗaya daga cikin matan shi da kake so, ya saki guda domin kai ka aura. La ilaha illallah. Wanda ga al'ada ta ɗan adam, matan ma da ya gama da ita ya sake ta bai buƙatar ta, yana jin haushin wanda ya sake auren ta. To yanzu bai ma sake ta ba, ya ka nuna wanda kake so, ya raba gidan shi gida abin nan kashi biyu, ya baka guda, ya raba kuɗin shi na abin nan business ɗin shi, capital ɗin shi, ya ce ka ɗauki rabi. La ilaha illallah. Wannan jil, wannan generation, kamar da malamai suka ce, a tarihin duniya kare kakaf, har sahabban annabawa da suka gabata, irin sahabban irin hawariyun na Annabi Isa da mutanen Annabi Musa da mutanen Annabi Zakariya, babu waɗanda jil generation da aka samu wanda suka kai daraja da martaba da zaɓe a kai irin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabbai a top ɗinsu, manya-manyan su, irin su Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Abu Siddiqa radiyallahu anhu, Sayyidina Abubakar Siddiq, irin su Sayyidina Umar, irin su Sayyidina Usman, irin su Sayyidina Ali, irin su Sayyidina Talha, irin su Sayyidina Usman Ibn Affan, ga sunan jama'a. Su ne waɗanda suke da kissoshi daban-daban na sun fi son in dai suna da buƙata sai su baka, saboda su ba me ba, Allah bai sa a duniya akbar hammihim ba, ba duniya ce a gabansu ba, su lahira suke tsaya. To haka jama'a, wannan huɗuba ya kamata gare mu mu koma mu ƙara nazari irin wannan makaranta ta sahabbai wanda babban malamin ta shine manzo sallallahu alaihi wasallam karantar da su, mu ga ya suka yi. Da muna yin wannan jama'a, duk wani rikici da kake gani na corruption ne, na sace-sace ne, na kowa idan ya samu abu daga shi sai yaran shi, in kowa zai mutu ya mutu. Yanzu jama'a, mu duba abin da ke faruwa a wannan ƙasa. Mu duba ko wannan wutar da mutane suke magana, kullum ana cikin ƙarin kuɗin wuta saboda son kai da son rai na wasu al'umma. Su suna da kuɗin da za su biya kuɗin wuta, don haka bari kullum su ƙara mutane lodi, duk wanda zai mutu ya daɗe bai mutu. Wannan son kai ne, son kai ne. Wato tunda su sun ji daɗi, talaka ma wanda ke average talaka kada shi ji daɗi. Wallahi sun yi ƙarya.
Gwamnati ta yi abin da ta wa mutane alkawari. Babu abin da gwamnati za ta wa mutane abin da fi sauƙinsu a sauƙaƙe musu rayuwarsu. Ruwan sha, abin da shafi abinci, abin da shafi security. Wallahi duk gwamnatin bata tsayu akan wannan ba, gobe kiyama sai Allah ya tambaye ta. Haka muna kira da babban murya, masu mulki su ji tsoron Allah. Dan lokacin da dan kankani ne, in ba su tashi suka yi ba, wallahi Allah zai tambaye su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiyo ne, kuma sai Allah ya tambaye ka. Wallahi ko da shugabancin mutum biyu Allah ya baka, balle shugabancin jiha, balle shugabancin ƙasa baki ɗaya, wallahi sai gobe Allah ya tambaye ka. Don haka jama'a, ku duba mutane talaka suna cikin wahala, babu security, mutane suna cikin alfaƙarul mudqa, abin da Larabawa ke cewa faƙarul mudqa, talauci na gaba da baya. Sannan kuma yanzu a zo a ce su al'amura ma na rayuwa ba za a sauƙaƙa wa mutane ba. Haka muna kira gwamnati su ji tsoron Allah, in ba su yi ba, lokaci ɗan kaɗan za su tafi, kuma Allah zai tambaye su. Fatan Allah ya ba gwamnati dama ta abin da ya kamata. Kuma muna roƙon ya Allah, wannan shugabancin da zai zo, wannan siyasa da za a yi, ya Allah ka kawo mana shugabanni wanda suka fi wanda muke da su a yau. Allah ka kawo mana wanda suke iyawa, Allah ka kawo mana wanda za su kawo mana security, Allah ka kawo mana wanda za su kawo mana zaman lafiya, Allah ka kawo mana wanda za su kawo mana mu samu walwala. Fatan Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya ta gida da ta aljihu.